Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Jita ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin rashin jin daɗi ya shafa fuskar Maryam ya ce, "Zumati, jira ni ina zuwa, kin ji?" Kai ta kaɗa masa alamar ta ji, sannan ya sumbaci lips ɗinta ya tashi ya fice daga falon. Ita ma wani kishin ne ya taso mata, ta yi saurin rintse ido tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Finat da tun shigar ta ɗakin Hajiya ta tarar da ita tana bacci a bedroom ɗinta, ƙyale ta tai suka zauna da Idris tana jan shi da hira. Don ta san dole Fawaz zai so yin magana da Maryam, ganin irin kallon da yake zuba mata. Za ta so kuwa Maryam ta shagalar da shi, don ita fa kwata-kwata ba ta son Zee ɗin nan, musamman da ta kasance mai ɗan banzan girman kai. Bai ganta a falo ba, don haka ya shiga har ɗakin barcinta, kwance ya same ta daga ita sai ƙananan baƙaƙen kaya. After dress ɗin da ta saka a kan kayan ta je side ɗin Hajiya na gefenta a ajiye. Gaba ɗaya daga gwiwarta wandon ta tsaya, sai rigar ‘yar ɓingil baƙa. Kuka ya samu take yi sosai abin tare da shishshiƙa, jikinsa ne ya sanyi sosai. Dan shi kanshi ya san bai kyauta mata ba. Ita da yake gurinta ko hirar arziki ba su yi ba, balle su yi irin wannan wasannin da suke yi da Maryam. Gashi yana ta karanto zazzafar ƙaunar da take masa a cikin idanunta. Ya san dole ta dinga jin zafin kishi a kan shi. Matsalar shi dai ɗaya ne da ita. Baya jin zai iya sakewa da ita a matsayin mata. Amma ya niyyar tausaya mata, musamman idan ya tuna suman da ta yi jiya a kansa. Ya tabbatar lamarin babba ne. A hankali ya zauna a bakin gadon ya ce, "Zainab." Shiru ta yi, ta masa banza. "Zainab, magana fa nake yi." Nan ma shiru ta masa. Ya ɗau lokaci shiru, sannan ya sanya hannayensa ya janyo ta jikin shi ya fara share mata hawayen tare da faɗin, "Daro nawa za ki cika da hawaye idan kika ce komai za ki dinga zubarwa hawaye a rayuwarki? Rayuwa tana buƙatar jajircewa, juriya da haƙuri, musamman rayuwar gidan aure. Sai dai idan baki shirya ba kika shige ta. Ki dinga sauƙaƙa wa kanki a duk lokacin da kika ga abin da bai miki ba ta hanyar cire shi a ranki. Kar ki sake cutar da kanki irin na jiya. Ki yi haƙuri, kin ji?" Sauke ajiyar zuciya ta fara yi tare da sake lafewa a jikinsa ta yi shiru. "Kin ji abin da na faɗa miki?" Kai ta gyaɗa masa tana kallon cikin idanunsa a marairaice. "To tashi ki je ki wanke fuskarki mu koma ki gaisa da Hajiyar, ko sai kin yi barci kin tashi?" Mm ta ce. "To shikenan, ki yi barcinki, ni zan je gurin Hajiya." Ya faɗa yana raba jikinsa da nata, har zai fita ya juyo ya ce, "Ina so ki kiyaye, Maryam ba abokiyar gabarki ba ce. Matata ce. Kar in sake ganin abin da na gani ɗazu, kin ji ko baki ji ba?" Ambaton Maryam kawai da ya sai da ta ji ranta ya ɓaci, turo baki ta rai ɓaci ta ce, "Mm." Bai bi ta kan yadda ta amsa masa ba, ya yi ficewarsa tare da sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Mata ciwon kai." Zaune suke a ofis ɗin Arfat da ke kamfaninsa, yana masa bayanin yawan ribar da aka samu wannan watan. "Gaskiya ana samun mahaukatan riba a kamfanin nan, jarumi. Ni har abin yana ban mamaki, ga gaskiya da riƙon amana da ake samu daga gurin ma'aikatan. Zai yi wuya a nemi ƙwandala a rasa gurin da take. Ka ƙara godiya wa Allah ɗan uwa, Allah yana son ka." Murmushi Fawaz ya zare baƙin glass ɗin idanunsa ya kalli Arfat ya ce, "Alhamdulillah. Ni tsoro ma yawan hauhawar kuɗaɗen yake ban. Kar dai a ce rabonmu na lahira za mu cinye a duniya. Ina yawan wannan tunanin, Uncle A." Subhanallahi. In Allah ya yarda ma ba haka ba ne, kai da kanka kake tsarkake dukiyarka ta hanyar yin abin da Allah ya ce. Shi yasa Allah yake zuba maka taki da irin albarka a cikin kasuwancinka. Ni kaina wani lokacin ina tsoron yawan ribar da ake samu da kuma ƙarin abokan cinikayya. Zakkarka ce silar komai. Ina so in faɗa maka ma, wannan mutumin da ya dace da zakkarka shekara 2 da suka wuce, jiya nake ji ya cire zakka shi ma mai tsoka kuwa. Allah ya sa masa albarka a dukiyar tasa. Hawaye Fawaz ya goge waɗanda suka gangaro masa ya ce, "Allah ya sa ina da mafificiyar rabo a lahira. Amma kusan wannan maganar muka yi da Auwal a Abuja game da mall ɗina na can. Allah ya sa kar su zamar min fitina." Amin, cewar Arfat cikin mutuwar jiki da tsoron Allah da ya ƙara shigarsa. Mai da glass ɗin idanunsa ya ce, "Duk kuɗaɗen da aka samu na riba na wannan watan da watanni 2 da za su zo a gabansu, za mu ƙirƙiri foundation na tallafi ga marasa galihu da marayu Ƙarƙashin jagorancinka. A zuba kuɗaɗen a can sai a san business ɗin da za a fitar a kan kuɗaɗen. Yadda za su dinga ƙaruwa, sannan duk wata ribar da ta shigo za mu zauna da kai da Auwal da manaja da Abdul. Mu tsara yadda za a fitar da wasu kuɗaɗen domin a ƙara wa foundation ɗin ƙarfi. Ka shirya mana zama, idan na dawo daga hutun da na tafi sai mu fuskanci aikin. Allah ya kai mu yayana, Ubangiji ya saka maka da mafificiyar aljanna, amin. Yauwa, ina so ka shirya da Steven yadda waɗannan ɗan kunnayen za su zo mana. Ina fatan ka faɗa mai tsarin da nake son ɗan kunnayen. Eh, na faɗa masa komai, bari ka ga zubinsu da tsarinsu ya turo min. Buɗe masa tsarin ɗan kunnayen ya yi a kwamfuta yana nuna masa su ɗaya bayan ɗaya. Yadda ɗan kunnayen suke juyawa suke sheƙi ne ya fi ɗaukar hankali. Murmushi yana yaba wa ƙoƙarin kamfanin da suka masa wannan aikin duk da sun ɗebi kuɗi kan mahaukata. Gaskiya komai ya yi. Allah sa su iso lafiya. Amin, Arfat ya ce, sannan ya ɗora da cewa, to waɗannan tarakunan kuma na waye jarumi? Wani zai shiga uku kenan. Kai tsaye ya ce zai ce mai su tarakun kama babanta ne. Na rantse da Allah ko Hajiya da Anty Raudat ne aiki ne ya bi ta kansu sai na kama su. Tashi tsaye Arfat ya sara masa tare da addu'o'in nasara. Sunday, waɗannan kayan nake so ka yi amfani da su da takalman nan ka je gurin Alhaji Tukur. Daga takalman har kayan akwai na'urorin da za su naɗe duk hirar da za ku yi. Na zaɓi ka je gurin Alhaji Tukur ne saboda shi bai kai Alhaji Bala zurfin ciki da tunani ba. Ka je masa a matsayinka na wanda kake da burin kashe ni. What? Sunday ya ce yana zaro idanu. Yadda ka ji haka na ce. Ba na so a samu matsala a kan wannan aikin domin so nake na kawo ƙarshen wannan dogon wasa. In fuskanci wasu ayyukan kuma. Kar ka kuskura ka je da makami ko wani abu da zai sa su ƙi yarda da kai. Ka ce masa akwai abin da nake shirya maka ne wanda yake gab da ya raba ka da aikinka. Kai kuma duk wani abu da zai kawo maka cikas a kan aikinka, za ka tabbatar da ka kawar da shi. Shi yasa kake so ku haɗu, ku haɗa kai ku kawar da ni. Kai za ka ba su duk wani sirrin yadda za ku haɗu. Ku ga bayana zai yarda da kai, don ba komai a ƙwaƙwalwarsa sai abinci da mata. Ba kawai wawa ba ne, mahaukaci ne tuburan. Jin ya yi shiru ne ya sa Sunday faɗin, zan iya ba da rayuwata a kanka yallaɓai. Zan je na aikata fiye da yadda ka buƙata matuƙar wancan shashashan zai amayar mana da abin da muke buƙata. Kawai ka min addu'a domin baka taɓa min addu'a na samu failure a rayuwata ba. Murmushi Fawaz yana gyara kwalliyar jikin takalman waɗanda a zahirin gaskiya ba kwalliya ba ne kamar yadda idanu suke gani, tarko ne da zai cafke masu tsinin baki. Addu'ar da tasirinta duk daga gurin Ubangiji ne, idan ka imani da shi, ka yi addu'a zai karɓa daga gare ka. Murmushi Sunday ya ce, sir, ina son Ubangijinka. Zare glass ɗin idanunsa ya ce ba son shi kaɗai yake buƙata daga gurinka ba. Imaninka yake buƙata, wai yaushe ne za ka yi imani da abin da nake faɗa maka Sunday? Na kusa yin hakan, zan samu time mu zauna mu je a min rijista, ni ma zan zama kamar kai. Wani irin farin ciki ne ya bayyana a fuskar Fawaz tsantsa. Cikin farin cikin ya ce Allah ya nuna mana time ɗin, amma mu addininmu ba a rijista, karɓar shi ake yi da kalma ɗaya tak. Daga an faɗa maka ka maimaita tare da imani da shi, ka zama musulmi. Murmushin farin ciki shi ma Sunday ya ce so simple sir. Ya fi komai sauƙi Sunday, cewar Fawaz tare da miƙa masa hannu. Miƙa masa nasa ya suka yi musabaha sannan ya ɗauki kayan aikin. Ya ja da baya, ya sara masa ya fice daga falon. Daga ita sai ‘yar shi ya same ta iya gwiwa ta ɗaura ƙafafunta a kan ɗan ƙaramin tebur na glass. Ɓawon chocolate zuba a cikin wani ƙaramin bowl yayin da kwaf ɗin ƙanƙararta ta masifa yake hannunta tana ta shan kayan tare da wani lumshe ido. Da yake ta zuba su cikin madara ne yau ɗin don kullum ba ta rasa abin da za ta watsa wa ƙanƙara ta yi ta ɗaɗɗaka wa cikinta. Sallamarsa ta amsa tana masa murmushinta da yake nuna zallar ƙaunarta gare shi. Martanin murmushin ya mayar mata ya zo ya zauna yana bin jikinta da kallo. Dawo da kallonsa ya kan fuskarta ya ɗan haɗe fuska ya ce wai ke ba ki ji maganar da na miki da safe kafin in fita ba? Kwantar da kai ta jikin kujera tana masa wani shaiɗanin kallon da ya sa shi jin yar a jikinsa. Sannan ta ce ni dai ka bar ni da ƙanƙarata ina son ta.
Ta ƙarashe magana cikin salon jan hankali. An ƙi a barkin ke kullum kalan cuta kike yi wa kanki. Ga wannan kan da baya son ɗankwali. Ya ƙarace da dungurin kanta tare da banka mata harara. Garin kaucewa dungurin da ya mata ƙanƙararta ya zube a ƙasa a gurin. Turo baki tai tana kallon ƙanƙarar sannan ta dawo da idanunta kan shi. Ci gaba ya yi da hararta fuskarsa a haɗe. Cikin rigima ta miƙe tsaye ta fara buga ƙafa wai sai ya biya ta kayanta tunda ya zubar mata. Share ta yayi ya ɗauke kansa gefe. Da saurin da ta koma ɗayan ɓarin tana ci gaba da karkaɗa masa jiki da sunan bori. Tsabar sake da ta ga yana mata kwana biyu sosai ya sa ta je ta zauna a kusa da shi ta afka jikinsa tana cewa ni sai ka biya ni ƙanƙarata. Shi ko Fawaz da ya guje wa kallon jikinta wani irin abu ya sake ji yana ƙoƙarin mamaye shi. Da sauri ya janye ta daga jikinsa yana cewa ni tashi min a jiki maza maza ki je ki gyara gurin kafin in fito. Tashi ya wuce cikin wani bedroom ɗin da ya fara kwana a ciki a nan side ɗin nata. Yana shiga ya turo ƙofar ya rufe ya fara ciccire kayan jikinsa a ransa yana lissafin gobe iwar haka yana gurin Maryam. Wani irin azababben farin ciki ne ya ji yana mamaye masa zuciya. Har ya fara zabga murmushi shi kaɗai don Allah ya gani ya yi kewarta har ma ba zai iya misalta hakan ba. Ƙoƙari kawai yake yi gudun halaka idan ya je yake riƙe kansa. Yana zaune zaman jiran kiran sallah ya fara binciken duk wani motsin Zee Baby tun wayewar garin ranar kamar yadda ya saba cikin kwanakin nan. Dan ya sake naɗa mata wani zarge mugun ƙullin da bata san shi ba a ɓangarenta ba tare da saninta ba. Ƙawayenta ne ya ga sun zo sun yi ta hira har bayan la'asar kafin suka tafi. Duk hirarsu kusan a kansa ya ƙare tana ba su labarurruka a kansa da ƙarin sonsa da ƙaunarsa da take ji a zuciyarta. Wata cikin ƙawayen har da cewa ni dai fata na an kashe boss don so muke da wuri mu sake raƙashewa. Share zancen ya ga Zee ɗin ta ya sai da wata sake jaddada maganar ɗayar sannan ta ce cikin rigima da aji. Ke da kika san boss ɗin ai ke ya kamata ki kashe shi, ni ban san wani boss ba. Best friend nata Safna ce ta ce ku rabu da banza, idan ta fara tsartar da yawu da amai akai-akai na san za ta muku bayanin boss cikin sauƙi. Murmushi ta ce bakin ki ya sari ƙaton dutse. Ciki ba dai ni ba, ban kai nan ba, tukunna ni rainona ake yi. Nan dai suka yi ta mata tsiya tana yin kwana sai da suka tashi tafiya sauran suka yi gaba suka bar ta da Safna. Wai friend ya kuke ciki da wannan mugun naki ne? Cewar Safna, muna nan kamar yadda na faɗa miki a chat. Wai kina nufin har kwanansa 6 a ɓangaren ki baki ribace su ba, ya afka tarkon ki ba? Cikin yamutsa fuska ta ce ke kin san wa na aura kuwa? Jin sunan wannan mutumin kawai kike yi. Da kin san tarin kwarjininsa da tsare gidansa da baki faɗa hakan ba. Hararar da Safna ta ce ƙaryar banza ƙaryar wofi, duk wani isa da izzar namiji a tafin hannun mace yake. Ke kika ƙyale shi. Wai ni ina aji da wayewar zai suka tafi ne? To bari ki ji, wallahi idan kika ci gaba da ɗaukar sa a haka shi kenan ke kam. Har abada haka za ki yi ta zaman ƙunci, shi ko yana da wata matar. Ko tunaninki ba zai yi ba balle ya kula ki. Ke na fahimci tsoronsa ma kike ji. Ba za ki gane ba ne Safna. Ni ba na fi buƙatar soyayyarsa a kan wannan. Ni ki bar ni kawai in samu shiga zuciyarsa tukunna, komai ma mai sauƙi ne bayan nan. Dan Allah na gani ina masa wani irin mahaukacin so Safna. Ga ɗan banzan kishinsa da nake yi kamar in mutu. To sai ki yi ta fama idan kin kasa samun dama gurinsa sai ki nema wa kanki mafita. Wani irin mafita kuma? Tuna baya nake nufi. Cikin samarukanki kya samu wanda zai dinga taimaka miki idan kin rasa ko cikin abokan Mustapha na sai in haɗa ki da ɗaya ya dinga rage miki zafi. Wani irin mugun kallo Zee ɗin ta mata tare da jan dogon tsaki. Zafin gidan uban wa? Wallahi Allah ya min tsari da wannan rayuwar ƙasƙancin da kika jefa kanki ciki. Ke ma kin sani duk amintarmu da ke tun ina gida ban bi sawunki ba balle yanzu da aure na. Ke ma dan baki san ciwon kanki ba ne jaka kawai a haka kamar mutuniyar arziki ce ke. Amma a ɓoye baki da limami sai shaiɗan. Dariya Safna ta ƙwace da shi ta ce ke dai banza ce, ce miki aka yi zina nake yi, shanawa ta fa kawai nake yi. Uban meye wannan ɗin idan ba zina ba? Rayuwar karnuka, ki je wani ƙaton banza ya gama sarrafa duk wani lungu da saƙo na jiki sannan ki ce ba zina ba. To duk inda ya sarrafa ba mallakarsa ba ce? Aure na fa Mustapha zai yi. Cikin masifa zai ta ɗaga mata hannu ta ce ya ishe ni haka.
Kar ki saka ni amayar da abin da na ci. Ki je can ki ƙarata da rayuwar ƙazantarki, kar kuma wallahi ki sake ambata min sunan ɗan iskanki a nan gurin. Idan ba kina so in tsine muku ba ne gaba ɗaya. Ke wallahi ni na fara gajiya da ƙawance da ke. Tun da kika haɗu da ɗan tsinanniyar nan kika wani dawo marar class. Dafa kafaɗarta ta tana murmushi ta ce, kwantar da hankalinki, za mu yi aure da shi kwanan nan. Shi kenan ki bar masifar haka. Tsaki Zee ɗin ta sake ja sannan ta ce, Allah ya hana ki auren tsinannen nan shege mai ɗabi'ar arnan farko. Oh Zee, ke fa baki iya masifa ba. Na ce ya isa, na ji, na ji, don Allah ki bar ni da rayuwata, ke ma wata ki zo ki fiye da nawa. Da aurenki ki fara neman gayu a gari. Ta ƙarashe cikin dariyar tsokana tare da saurin buɗe ƙofa ta fice. Da sauri Zee ta biyo ta cikin masifa ta ce, Allah ya sa sojojin bakin gate su ci ubanku. Sauran da ba su san bakin zaren ba cikin mamaki suka ce, da muka miki mai matar ji. Kafin ta yi magana Safna ce, haushi ta ji na ce mu da zuwa sai ranar suna. Dariya suka fashe da shi suna bin bayan Safna da ta fice. Bakin ciki ne ya kusan kashe Zee a gurin, wani irin kwafa ta juya ɗaki tana cewa, shegiya. Allah ya kai mu ranar da zai watsar da ke ya baki guri. Dan ita dai Zee a rayuwarta ta tsani rayuwar da ƙawarta ta jefa kanta ciki tun a jami'a. Ta mai da kanta maras mutunci da ƙima a gurin maza, wanda ita kuma Zee ɗin kwata-kwata halinta ba haka ba ne. Bata ma saurari mazan ba saboda girman kai na masifa, balle ta samu damar da za su riƙe mata ko da hannu ne. Akwai ɗan banzan shiga kam kamar baturiya, ko da wasa Zee bata taɓa saka gyalen da ya rufe mata ƙirji ba, sai dai iya wuya. Zuciyarsa sai harbawa take yi ya rufe laptop ɗinsa tare da yin lamo a kan gado. Ya rasa ma me zai tuna ɗaya. Da sauri ya yi zumbur ya tashi ya fito, bai same ta a falon ba, kai tsaye wuce bakin gate. Daidai lokacin da ake kiran sallah dole ya katse uzurinsa har aka shiga sallah aka fito. Ya sake jiran isha ya yi sannan ya je gurin masu tsaron gate. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Khadija.